Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 18. A karatu na baya mun tsaya a inda Abdul da Juwaira da Janiyana suka dawo daga wannan ‘'yar ƙaramar ziyara da suka kai garuruwan da suke kewaye da su, a halin yanzu kuma sun dawo. A daidai wannan lokaci takardar da ke hannun Juwaira ta subuce ta faɗi, baki a buɗe ta ci gaba da kallon Abdul. Waye ma wannan mutum? Abdul ya ɗauki takardar ya juya ya tafi. Can ya kusa ƙulewa ta ƙara binsa da gudu. Ina so mu zuƙi sinadarin ki tare idan kwamanda yana da lokaci. Abdul ya gyaɗa kai. Kusan ba shi da wani babban abu da ya rage banda ya jira amsan Nanila da Wuran. Sai kuma ya jira dawowar Taren. Amsoshin da ya samu su ne za su nuna masa abin da zai yi nan gaba. Saboda haka ba wani abu ba ne don ya taimaka mata ta ƙara yawan izzarta. Su biyun suka nufi cikin gari zuwa gidan da suke zama. A ƙarshen rana sai da Gimbiyar ta tashi da izza 21. Ranar muka dasa a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. A ƙarshen wannan rana sai da Gimbiyar ta tashi da izza 21. Washe gari da safe ta zo ta tashi Abdin. Abdin yana so ya ce ta bari sai an jima. To amma sai ya tuna babu abin da zai yi kuma ya riga ya tashi. Dole ya buɗe mata ƙofa ta shigo. Haka dai suka wanzu tsawon kwanaki kusan 10 suna abu ɗaya. Abdin ya ɗan fara shiga damuwa saboda rashin amsa daga dukkan mutane uku da yake jira. Aƙalla ya kamata a ce tare ne ya dawo. To amma bai ji ko da motsi ba. Kada ka damu, mutane sukan ɗauki lokaci kafin su yanke shawara irin wannan. Inji Juwaira cikin lallashi. Ta kula cewa kwana 2 da suka wuce hankalin Abdin baya jikinsa. Abdin ya ɗan murmushi amma bai ce komai ba. Ya shirya komai daki-daki kuma baya son wani abu ya kawo masa tangarɗa. Amma duk da haka maganar Gimbiyar tana kan layi. Bari ya ɗan ƙara ba su lokaci. Ya ƙara haƙuri tsawon kwana 5. Har yanzu dai babu wanda ya zo. Yau dai ya gaji da jira. A daidai wannan lokaci akwai takardu biyu a gaban Juwaira. Ɗaya ita ce kwafin wadda aka ba wa mai garin Nanila, ɗaya kuma ta mai garin Wuran. A jikin takardar, Abdin ya yi musu bayanin komai dalla-dalla. Kai kafin ma ya ba su takardar sai da suka amince da sharaɗinsa. Zai taimake su ko kuma 'ya'yansu su shiga matakin jemai cikin ƙasa da wata guda. Ko da kuwa suna mataki na ɗaya a ƙasai. A maimakon haka su kuma za su ba shi muƙamin sarauta a garinsu. Ko kaɗan Abdin bai yi musu maganar za su bar garinsu ba. Baya buƙatar wani ɗan tatsitsin muƙami da za su ba shi. To amma su kuma suna buƙatar muƙamin. Domin dai kowane hakimi akwai iyakacin adadin muƙaman da aka yadda ya naɗa. Za su yi tunanin muƙamin ne ya sa zai yi masa abin da ya ce zai yi. Daga baya idan suka ɗanɗani sinadarin ki da ke garin Abd, sai Abdin ya jiro masa da buƙatarsa ta su dawo garin da zama baki ɗaya a ƙarƙashinsa. Wataƙila suke amincewa idan lokacin ya zo. To amma Juwaira tana ganin a yanzu duk ta yadda ka kalli abin, masu garin guda biyu su ne da nasara. Domin a cikin yarjejeniya an ce ba ma za su ba wa Abdin komai ba har sai sun shiga matakin jemai sun ji su tsamo-tsamo a ciki. Kamar kawai za ka ce kyauta ce Abdin ya yi musu, wadda za ta saka su zama hakimai rana tsaka. Saboda haka fa babu wani dalili fa da zai hana su amsa wannan goron gayyata. A jikin takardar da Abdin ya bar musu akwai taswira da za ta kawo su har garin Abd. Abdin ya yi musu kashedi da kada su ba wa kowa taswira ko kuma wani mugun abu zai iya faruwa da su. To amma duk da haka Juwaira tana ganin ya yi ganganci. A ajiye ma wannan magana a gefe.
Wane dalili ne zai saka mutum ya ƙi amincewa da abu irin wannan? Ko da ba su yarda ba, tabbas za su biyo taswirar da aka bar musu su gani ko da gaske ne akwai garin a wajen da aka ce musu. Shi ma taron ba shi da dalilin ƙin dawowa idan har Gimbiya da ta rayu a waje mafi kyawu da kaurin sinadarin ki a daular Shuren za ta rikice da garin Abd, to fa ta ga dalilin da zai saka wani gama gari ya ƙi rikicewa ba. Dole taron zai so ya dawo. Abdin ya nufi ƙofar garin, Juwaira ta bi shi da takardun a hannu tana ƙara karanta su a karo na kusan 20. Daga ƙarshe dai ta yanke shawara kawai su ƙara komawa wannan garuruwa domin su ga abin da yake faruwa da kansu. Idan mutanen za su ba su matsala, sai ta ba wa kwamanda shawara su rabu da su kawai. Ta fuskanci dalilin da ya sa Abdin yake son ya ceci mutanen. To amma idan su mutanen ba sa so a cece su, ba fa biyar da za a yi. Daniyani da sauran masu tsaron katangar suka ƙaraso gurin Abdin da Gimbiya suka gaisuwa. A kwana 10 da suka wuce babu wanda ya zo, kuma babu wani canji da kuka gani ko kaɗan? Abdin ya tambaye su. Dukan suka gyaɗa kai, su ma fa abin ya ɗan dame su. Ko da ba sa tsammanin zuwan kowa, gari irin wannan a kan hanyar mutane a rufe da hazo, zai fa yi wuya a ce babu wani baƙo har tsawon wannan lokaci. Ko da yake ba za a ce a kan hanyar mutane garin yake ba, tunda dai suna cikin daji. To amma wannan zamani da ma'abota izza suke tafiya ta cikin dazuka, kusan komai nisan da kai ba za ka rasa mutane ba. Akwai dalilai biyu da Abdin yake tunani. Na farko, garuruwan biyu da suka je suka nemi su amince musu, suka kuma ba su wannan saƙo, to ba su amince da buƙatarsa ba. Ko kuma dai na biyu, garuruwan biyu sun amince da buƙatarsa kuma sun ma zo kamar yadda ya ce musu. To amma da suka zo ba su ga garin Abd ba. Abdin ya fi tunanin dalili na biyu, to amma hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Garin Abd yana cikin hazo, to amma idan ka matso kusa za ka gan shi. Shi kansa hazon wani abu ne mai jan hankali. Garin yana ɓacewa ne kaɗai idan zai ƙara girma. Kuma ƙarin girma na farko yana faruwa ne idan izzar Abdin ta kai shekaru 250. Har yanzu yana 246. Ya taka da sauri ya nufi ƙarshen katangar. Yana zuwa ya yi tsalle ya faɗa ƙasan katangar. Juwaira ta tashi sama za ta riƙo shi. Sai dai duk su biyun sun tsinci kansu a wani hali mai ban al'ajabi. Wani irin ƙarfi mai nauyi ya dawo da su da baya ya maka su a jikin katangar. Tsawon lokaci suna gani dishi-dishi kafin su tashi zaune. Jini yana zuba ta gefen bakin Abdin da kuma ta hancin Juwaira. Tuni Daniyani da kusan mutum huɗu suka isa kan Juwaira suka kuma kewaye ta cikin kariya. Daniyani yana tallafo ta zaune yana kuma goge mata jinin da ke zuba da gefen rigarsa. Abdin kuma an bar shi shi kaɗai kamar ma ba su kula yana wajen ba. Hakan bai damu Abdin ba, a ransa kawai zulumi yake yi. Ba za su iya fita daga garin ba, na waje kuma ba za su iya shigowa ba. Hakan yana nufin abu ɗaya kacal, lokacin ƙara girman garin ya zo. To amma hakan ba ta taɓa faruwa ba a baya. A kullum sai izzarsa ta kai shekara 250 sannan garin yake ƙara girma. Daidai wannan lokaci ya ji muryar garin a cikin kunnensa. Lokacin ƙara faɗin gari ya yi. Gari ya ƙara faɗi ya cinye ƙauyuka uku da garuruwa biyu.
An rasa adadin rayukan mutane 63,345, dabbobi 2,802,873, aljanun dabbobi 400,323, matattu 6,118. Kana so ka koma baya zuwa kafin gari ya ƙara girma? Idan ka koma baya, za ka yi asarar shekara 60 na izza. Abdin ya karkata kai cikin alhini da rashin fahimta, yana ƙara jin sautin murya a cikin kansa. Ya fahimci daga inda mutane da dabbobi suka fito, tunda dai akwai ƙauyuka da garuruwa da kuma gonaki da dabbobi wanda suke kiwo a sashen. To amma bai fahimci daga inda aljanun dabbobi har guda 400,000 da matattu kusan 6,000 suka fito ba. Baƙar izza ce kaɗai take samar da halittun da ake kira da matattu. Yawancinsu ƙwarangwal ne kurum, to amma suna iya zuwa da wasu siffofin na daban. Ko kaɗan babu masu irin wannan izzar a wannan nahiya, a iyakacin saninsa kenan. Kuma adadin ya yi yawa. 6,000 yana nufin akwai masu sarrafa irin wannan baƙar izza aƙalla 10 kenan. Tunda dai matattu ba sa motsi, sai akwai masu kula da su a kusa. Sannan kuma a ina aka samu aljanun dabbobi har 400,000 a kusa da garuruwan mutane? Duk inda aljanun dabbobi suka kai 1000 ba sa zama lafiya da mutane. Lokaci-lokaci za ka ji sun kai hari sun kuma cinye naman mutane. Kada dai a manta, naman jikin ma'abota izza yana iya yi musu amfani wajen ƙarin izzarsu, kamar yadda nasu naman yake yi wa bil'adama amfani wajen neman izza. Ta yaya za a ce har aljanun dabbobi 400,000 sun zauna a wannan waje ba tare da kowa ya sani ba? Abdin ya yi shiru yana kallon hazon da ya kewaye garin. A lokacin ya ji danshi a gaban rigarsa. Ya kalli wajen ya ga jinin da ke zuba daga bakinsa ya wanke gaban rigar. Da sauri ya tura izza ya toshe jijiyoyin jinin da ke kwarara daga bakinsa. A duk tsawon shekarun da ya yi yana yawo, har yanzu jikinsa bai yi ƙwari ba sosai. Ya fi dai duk wani gama garin mutum taurin fata da ƙashi. To amma bai kai sauran ma'abota izza ba. Dalili shi ne a duk sanda kurkukun lokacin ta juya, jikinsa yana komawa sabo. Duk wani rauni da ya ji yana ɓacewa. Haka kuma duk wani horo da jikinsa ya karɓa yana komawa baya, kamar ma bai karɓi horon ba. Wannan dalili ya sa jikinsa ba shi da ƙwari sosai kamar na sauran ma'abota izza. Abdin ya miƙe ya nufi ƙarshen katangar. Sabbin manyan gine-gine sun bayyana a gaban garin. Ga sabuwar katanga ta fito ta kewaye komai, kamar daman tun can garin a haka yake. A lokacin sai wani murmushin takaici ya zo masa. Abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu abu mafi muhimmanci shine ya yanke shawarar abin da zai yi. Shin zai bar dubban mutanen garin Nanila da Wuran su mutu? Ko kuma zai koma baya ya cece su, amma kuma ya rasa shekara 60 na izzarsa? A halin yanzu Abdin yana da shekaru 246. Ko da ya rasa shekaru 60, yana da ragowar shekara 186. A hankali zai dawo da abin da ya rasa. To amma idan bai koma baya ba, mutanen da suka mutu sun mutu kenan. Babu su, babu 'ya'yansu, babu jikokinsu. Duk da ba shi da shaƙuwa ko kuma kusanci da wannan mutane, to amma ba fa zai iya rufe ido ya kashe su ba, ba tare da haƙƙi ba. Daɗin daɗawa a yanzu ya san cewa garin zai ƙara girma ne daga sanda shekarun izzarsa suka kai 246. Saɓanin shekaru 250 Da ya saba a baya. Hakan zai ba shi damar shiryawa sosai idan ya koma baya. Zai kuma ɗebe mutanen garuruwan kafin ma ta kai ga sanda garin zai ƙara girma. To amma kafin ya koma baya, akwai abubuwan da yake so ya fara fahimta, domin dai kada ya ƙara yin irin kuskure a baya. Na farko ma dai, daga ina rundunar aljanun dabbobi da matattu suka shigo Biyakis ba tare da mutane sun kula ba? Kuma mai yasa garin ya canza tsari ya ƙara girma kafin shekarun izzarsa su kai 250? Abdin ya yi tsalle ya faɗa ƙasan katangar. Duk da akwai hazo, to amma hazon ya ragu, kai ka ce ginin ya tura hazon wajen garin. A wannan lokaci babu abin da ya tare shi. Sirrin da ya jifa da su ɗazu ya riga ya tafi. Jore da su Daniyanu suka yi tsalle suka bi bayansa. Sabbin gine-ginen sun fi na cikin garin Abd girma da kyau. Yawancinsu suna da tsayi da faɗi da kuma ado kala-kala. Wani lokacin sai ka ga gida guda ɗaya ya kai girman gidaje 5 zuwa 10. Ko'ina a wanke yake a goge yana sheƙi. Sinadarin ki. Daniyanu ya tsaya cak da tafiya. Ya duba sinadarin ki da yanayin izzarsa, lamarin da ya sa ya ja hankalinsa. Za ka iya cewa ba su yi tafiyan minti 10 ba, to amma sinadarin ya ƙara ƙarfi da armashi sama da na cikin garin Abd inda suka baro. Sauran abokan tafiyar tasa duk sun ji canjin, saboda haka dai dukansu suka juya wajen Abdin suna neman ƙarin bayani. Abdin bai ce musu komai ba, ya ci gaba da tafiya. Sun ɗauki awa guda kafin su iso jikin katangar garin ta gefen yamma. Abdin ya san zai ɗauki awanni kafin ma su ce sun isa wajen sabuwar ƙofar garin. Saboda haka dai ya yanka da su ta gefe suka kuma iso jikin katanga. Ya yi girma da yawa, in ji Juwaira murya ƙasa-ƙasa tana kallon Abdin. Biyakis za su gani. Abdin ya saki murmushin takaici ya ce, Biyakis za su ɗauki awanni kafin su zo, amma a halin da muke ciki akwai mutane a cikin garin nan. Yadda al'amarin yake kasancewa shine duk sanda wani ya shigo cikin garin, allon tsarin ruhinsa yana bayyana masa. A halin yanzu daga can ƙuryar kudu maso gabashin garin akwai mutum kusan 40 a cikin garin. Tare da wannan mutane akwai aljanun dabbobi da yawa, kuma ta ƙofar garin suka shigo. Ko kaɗan Abdin bai shirya wa garin ya ƙara girma ba a yanzu. Shi sa ya ƙi yadda ya cika shekaru 250. Akwai shiri da tsari da ake yi kafin a ƙara girman gari. Idan kuwa ba haka ba, irin wannan matsalar za ta faru. Har mutane sun shigo, ƙofa a buɗe take kenan. Abdin ya gyaɗa kai, kusan ƙofar garin a buɗe take kawai, tunda dai babu sakata a jiki. Tura ta kawai za a yi ta buɗe. Yanzu me abin yi? In ji Juwaira. Daga nan dai zuwa ƙofar garin zai ɗauki awanni. Kafin mu je mu kulle ƙofar, sannan kuma mu zagaya mu fuskanci wannan mutane da suka shigo, Biyakis za su iya ƙarasowa. Saboda haka za mu rabu gida biyu. Abdin yana ganin idan suka rabu biyu, rabi za su iya kare ƙofar garin su kuma hana wasu shigowa. Rabi kuma su shiga cikin garin su kama wanda suka riga suka shigo. Sai dai kuma a daidai lokacin allon tsarin ruhinsa ya ƙara yin haske ya kawo masa wasu saƙonnin. Ma'abota izza 800 sun shigo. Aljanun dabbobi 3,403 sun shigo. Abdin ya buɗe baki, amma ya kasa cewa komai. Sai dai kafin ma ya fahimci yadda hakan ta faru, ya ƙara karɓar wani saƙon. Ma'abota izza 1,005 sun shigo. Matattu 2,018 sun shigo.
Abdin ya kasake ya kasa motsi. Tabbas ba ta ƙofar garin suke shigowa ba. To nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 19. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda garin Abd ya ƙara girma ba tare da shirin Abdin ba. Shi kansa abin ya same shi ba a cikin shiri ba, kuma a halin yanzu mutane tuni ma sun fara shigowa garin ta ƙofa. Ba don komai ba saboda daga wajen da Abdin yake akwai nisa, tafiya awanni zuwa sabuwar ƙofar garin da ta faru. Saboda dai kada dai ku manta, gabaki ɗaya garin ya cinye wannan garuruwan na su Nanila da Wuran. Saboda haka ƙofar garin tana can gaban garin Wuran. To daga inda Abdin yake a cikin tsohon garin Abd zuwa ƙofa zai masu nisa, saboda haka suka yanko suka zo ta cikin katanga. Sai dai kuma a daidai lokacin allon tsarin ruhin Abdin ya ƙara yin haske, ya kawo masa wasu saƙonnin. Mabota izza 800 sun shigo. Aljanun dabbobi 3,403 sun shigo. Abdin ya buɗe baki amma ya kasa cewa komai. Sai dai kafin ya fahimci yadda hakan ta faru, ya ƙara karɓar wani saƙon. Mabota izza 1,005 sun shigo, matattu 2,018 sun shigo. Abdin ya yi kasaki ya kasa motsi. Tabbas ba ta ƙofar garin suke shigowa ba. Wannan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Babu yadda za a adadin wannan mutanen su shigo cikin garin ta ƙofa duk a lokaci guda. Ana nufin duk ta sama suka hauro kenan, a dukkan sammai ne kenan. Ko da za a tattare dukkan samman da ke wannan nahiya, ba za su kai haka yawa ba. Saboda haka amsa ɗaya ce ta rage kacal: ta ƙarƙashin ƙasa suka shigo. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai fuskarsa ta ƙara yin duhu. Akwai yiwuwar rundunar da garin ya cinye lokacin da ya ƙara girma ta wancan aljanun dabbobin, su ma fa a ƙarƙashin ƙasa suke a ɓoye. Shi ne ma ya sa babu wanda ya san da su kenan. To amma wa suke ɓoyewa? Kuma me ya sa yanayin izza Abdin bai ƙarasa wajen da suke ba? Yanayin izza yana shiga cikin ƙarƙashin ƙasa da kuma cikin gini, komai nisan da suka yi ta cikin ƙarƙashin ƙasa, Abdin ya kamata a ce ya ji su. A ajiye ma duk wannan a gefe. Adadin mutanen da ke cikin garin a yanzu da aljanun dabbobin da matattun da suka zo da su sun isa su ƙwace garin Abd. Musamman tunda Abdin bai san ƙarfin izzar wanda suke cikin rundunar ba. Mu fara ɓuya. Wata rundunar ta ƙara shigowa, ina kyautata zaton ta ƙarƙashin ƙasa. Ka ce ka san sanda garin zai ƙara girma. In ji Juwaira cikin rashin fahimta, tana tuno abin da Abdin ya gaya musu na cewa garin zai ƙara girma nan da wata 2. Abdin kawai girgiza kai yayi, ba shi da amsa, domin kuwa shi ma bai san yadda aka yi abin ya canja ba. Ya ja su da sauri wajen ɗaya daga cikin gidajen da ke saitin wurin, suka shiga suka turo ƙofa suka rufe. Ya kawo layoyi ya zube a bakin ƙofar shiga gida. Suka rufe duk wata taga da ƙofa kafin su dawo falon gidan su zauna. Ko a cikin ɗakin Abdin yake kallo yana jiran bayani akan abin da yake faruwa da kuma abin da ya kamata su yi. Akwai aƙalla abokan gaba 8,000 a cikin garin nan a yanzu da muke magana. Ina kyautata zaton ta ƙarƙashin ƙasa suke shigowa. Ban san daga ina suke ba, kuma ban ma san me suke yi a nan ba. To amma na tabbatar ba ma buƙatar mu haɗu da su a yanzu. Za mu jira a nan har zuwa lokacin da daular Biyakis za su zo su nemi ƙwace garin. Ɓangarorin biyu za su kaure da faɗa. Mu kuma za mu jira wanda ya nasara mu ƙarasa shi. Ta haka za mu dawo da garin hannunmu.
Ba haka Abdin ya tsara ba tun farko, to amma a halin da ake ciki yana ganin wannan ita ce mafita. Yana so kuma ta wani hali ya samu bayani akan wannan runduna. Wataƙila tana da alaƙa da canjin da garin ya yi. Yanzu su wannan mutanen da suka shigo, kana da tabbas ba daga Biyakis ɗin suka zo ba? Daga ina rundunar mutum wajen 8,000 za su shigo a cikin daular Biyakis ba tare da kowa ya sani ba? Inji Zuwaira. Kwanaki kaɗan baya da take tunanin Abdin yana da komai a lissafi. To amma yanzu fa ta fara samun kokwanto. Shi ma Abdin ɗin ya yi tunanin yana da komai a lissafe, sai dai ko kaɗan bai yi tunanin canjin da garin ya yi ba. Asali ma har yanzu ma fa bai san me yake faruwa ba. Ya tashi ya taka wajen taga ya leƙa daga gefe ta yadda dai na waje ma ba zai iya ganinsa ba. Har yanzu babu alamun motsin mutum a garin, shiru sai kawai yanayin hazo da zaka ga yana ɗan gilmawa. To amma Abdin ya san allon tsarin ruhinsa ba zai yi masa ƙarya ba, tabbas akwai mutane a cikin garin. Ya juyo ya kalle su. Abin da kawai ya rage mana shine mu jira mu gani. Ɗakin ya shiru, yawanci kokwanto da rashin fahimta ne akan fuskokinsa saɓanin tsoro. Kuma ya faru da sauri, kuma shi kansa Abdin sun ga ya canza daga yadda suka san shi. Duk nutsuwar da ke kan fuskarsa a da, nutsuwar da ke tsorata su tana yi musu kwarjini, a yanzu babu ita. Haka suka ci gaba da zaman jira. Bayan kimanin minti 30, Abdin ya fara karɓar saƙonni a jere a jere daga allon tsarin ruhinsa. Kowane saƙo yana bayyana masa cewa fa mutane sun shigo, wasu mutanen da yawa, wasu mutanen kaɗan, tawaga tawaga. Duk sanda saƙon ya shigo, suka ga fuskar Abdin ta ƙara yamutsewa ta yi duhu. Yanzu Abdin yana da tabbas akwai wata maƙarƙashiya da ke faruwa a Biyakis. Baƙi sun shigo kuma bai san daga ina ba. Domin kuwa dai gaba ɗayan daular Biyakis ba mata da adadin aljanun dabbobin da ke cikin garin Abd a halin yanzu. Ya yi bincike mai yawan gaske kafin ma ya kawo garin Abd daular Biyakis. Kuma bai samu wani abu da yake nuna akwai wani yaƙi ko ta tarzoma a Biyakis ba a yanzu. Ina ma kawai zai iya ɗauke garinsa ya kuma gudu ya canza wata nahiyar. Sai dai kuma hakan fa ba abu ne mai yiwuwa ba. Na farko, sai dai ɗauki sama da shekara guda yana binne layoyi a sassa daban-daban na daular Biyakis kafin ya gyara daular ta yadda za ta iya karɓar garin Abd. Idan ya tafi wata daular, sai ya ƙara yin irin wannan shiri, shirin kuma da ba shi da shekarun yinsa. Na biyu, duk sanda ya ɗauki garin Abd ya canza masa waje, dukkan izzar da ya samu a gurin za ta tafi. Zai koma shekarun izza 88 da sauran wata 9 ya mutu, kamar dai lokacin da ya kirawo garin a lokaci na farko a wannan daula ta Biyakis. Na uku kuma, ɗaukar garin ya yi tafiya da shi yana buƙatar izza, wadda zai biya daga cikin watanni 9 da suka rage masa a sanda ya zo Biyakis. Canza guri yana da wahala a wajensa, shi ya sa ya yi dogon bincike kafin ma yadda ya kirawo garin a Biyakis. Da ya riga ya kirawo shi, to ba shi da damar ɗauke shi ba tare da ya yi asara maras misaltuwa ba. Komai nasa yana da alaƙa da samuwar garin. Hatta fasahar macijin walƙiya da photon jump da ya koya za su iya tafiya idan ya canza guri. Abdin ya rantse ido cikin tunani. A lokuta da dama a cikin rintsi ake samun dama. Tabbas akwai abin da ya kawo wannan runduna daular Biyakis. Ba za su zo saboda su yaƙi Biyakis ba. Daula mai mataki na ɗaya ta yi kaɗan a turo mata irin wannan runduna ta ƙarƙashin ƙasa a ɓoye. Kuma duk wanda yake da ƙarfin haɗa irin wannan runduna A ɓoye ba tare da kowa ya sani ba, ya shigo daular Biyakis ta ƙarƙashin ƙasa ba ma tare da ita kanta daular ta sani ba. Tabbas ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne. Irin wannan ma'abota izza ba sa shiga wani abu wanda ba mashahuri ba. Hatta kayan izza masu ƙololuwan mataki ba su kai su janyo irin wannan ma'abota izza su fito ba. Kai hatta garin Abd bai kai ya sa irin wannan ma'abota izza fitowa ba. Yawancinsu sun gwammace su rayu gabaki ɗaya a cikin halwa. Saboda haka dai dole akwai wani abu da ake ɓoyewa, wanda ake ɓoyewa ba a so sauran mutanen duniya su sani. Hatta Abdin da fasaharsa ta kurkukun lokaci bai san wannan abu ba, kuma bai ma taɓa ganowa da shi ba sai a wannan rana. Kuma me Abdin zai gano shi a hankali. A daidai wannan lokaci suka ji wata ƙara mai kashe kunne. Gidan da suke ciki ya girgiza, ƙura ta zubo daga rufin ɗakin. Abdin ya yi taga-taga zai faɗi, amma ya miƙa hannu ya riƙe ƙarfen taga. Daga ɗan nesa daga gidan da suke ciki kaɗan, kan wani baƙin maciji ne ya leƙo ta saman wani gida ya fasa kai yana kallo saitin inda suke. Macijin ya daki gidan da ke gabansa da jikinsa, inda ya rushe kusan rabin gidan nan take. A lokacin siffar macijin ta fito fili, baƙi ne wuluk da manyan idanu kuma kakkaura. Ya kanannaɗe yana juyawa yana fasa kai. A bayansa wata mace ce zaune kamar tana kan doki. Macen ta ɗaga hannu ta nuna saitin inda su Abdin suke, ko kuma a ce ta nuna gidan da su Abdin suke ciki. Macijin ya yi tsartuwar wani baƙin ruwa daga bakinsa kafin ya fara tafiya yana tunkaro gidan. Hankalin duk wanda ke cikin ɗakin yana kan macijin. Kuma a lokacin yanayin izza Abdin ya ƙara ɗauko wani abun da daban. Da sauri ya juyo bayansa. Wasu mutum biyar sun bayyana a cikin ɗakin, maza uku mata biyu. Dukansu dogaye ne masu kauraran gaɓɓai, suna sanye da riguna marasa hannu wanda suke nuna zabga-zabgan damatsansu. Abin mamaki, dantsen matan guda biyu ya ma fi na mazan kauri. A cikin idanunsu akwai kafiya da tsana, kamar Abdin shi ne babban maƙiyinsu. Idan ka lura sosai, akwai ɗan ɗigon ja a tsakiyar idanun matan guda biyu. Ko da ganin wannan abu, sai nan take Abdin ya tuna da laruri. Tsawon daƙiƙu ana kallon kallo, Abdin ya lura cewa layoyin da ke ajiye a bakin ƙofar ɗakin har yanzu fa suna nan. To amma hakan bai hana wannan mutane ganowa inda suke ba, kuma bai hana su shigowa cikin sauƙi ba. Tabbas ba ƙananun ma'abota izza ba ne. Mutum huɗu a cikinsu suna kan matakin ƙololuwar sammai, sai kuma wata mace guda ɗaya wadda Abdin ba ma ya ganin adadin izzarta, to amma yana ji kamar ta ma haura wannan mutum huɗu. Abdin ya ɗan juya baya kaɗan ya leƙa ta cikin tagar. Macijin da matar da ke kansa sun tsaya cak suna kallo gidan. Wato dai daman macijin ya zo ne ya ɗauke musu hankali saboda wannan mutum biyar su samu damar shigowa cikin ɗakin ba ma tare da su Abdin sun kula ba. Su waye ku? Me kuke yi a Biyakis? Zuwaira ce ta fara magana. Ta san mutanen Biyakis, kuma wannan mutum biyar ba su yi kama da su ko kaɗan. Maimakon su ba ta amsa, sai namijin da ke kan gaba ya ɗan durƙusa ya yi wa macen da ke kusa da shi raɗa. Macen bata ce komai ba, ta gyaɗa kai. Sannan bayan ɗan lokaci ta yi magana a fili kowa ya ji. Ku kashe su, banda ita. Abdin ya ja numfashi ya girgiza kai. Tunda abin ya kai ga haka, to bari shi ma ya ɗauko makamansa. Ya zura hannu cikin jakar tsafinsa ya zaro takobi fara sal. Bai yi tunanin yin amfani da takobinsa a lokaci kusa haka ba.
Ko me 'yan ƙabilar Nanata suke yi a nan? In ji Abdin. Yana juya takobinsa yana magana ba ma tare da ya kalle su ba. Jin sunan Nanata, dukan mutum biyar ɗin suka ɗago kai suka kalle shi. A ransa kawai murmushi ya yi, ya canka daidai kenan. Saboda wani dalili, ƙabilar Nanata suna neman Juwaira kuma sun ma haɗa runduna sun zo Biyakis. Ku fara kashe shi. Macen da ta fara magana ta nuna Abdin. Abdin ya kalli Juwaira ya ce, kada ku bari su taɓa ku. Gimbiyar ta gyaɗa kai cikin fahimta, ita ma ta fuskanci abin da yake faruwa. Wannan mutane tabbas suna da alaƙa da Laruri. Idanunsu iri ɗaya ne, kuma kamar Laruri suna neman ta, ba sa so su kashe ta. Wani al'amari wanda ita kanta bata san dalili ba. Ɓangarorin biyu suka yi tsalle suka afka juna. Mutum biyu da macen da baya jin izzarta da kuma wani namiji suka kan Abdin. Abdin ya kai sara da takobinsa. Kafin ma takobin ta ƙarasa, rufin gidan ya ƙone ƙurmus ya zama toka. Kai ka ce dama toka ce aka lulluɓe ta yanzu kuma take zubowa. Sararin sama ya haɗe da jikin takobin. Tartsatsin aradu ya karaɗe ɗakin baki ɗaya. Macen da ke kan gaba ta cike da sauri ta kuma janyo namijin da ke gefenta ta mai da shi bayanta cikin kariya. Sannan ta zaro bulala daga cikin jakar tsafinta ta kai wa takobin Abdin duka. Bulalar ta ƙara tsayi ta kanannaɗe jikin takobin kamar maciji. Abdin kawai murmushi ya yi. Takobinsa ba abu ba ne da ƙaramin ma'aboci izza zai iya riƙewa. Kafin ma matar ta ankara, tuni takobin ta yanke bulalar ta sare hannun da ke riƙe da bulala. Matar ta yi ƙara ta ja da baya tana riƙe dungulmin hannunta. Sai dai a lokacin Abdin ya ƙara bayyana a gefen wuyanta da takobinsa. Ta yi ƙoƙarin kaucewa, to amma tuni Abdin ya sare mata kai. Cikin tsananin tsoro, sauran suka ja da baya da sauri. Kafin ma su fara nasa faɗan, tuni an kai ɗaya daga cikinsu ƙasa. Kuma wadda aka kai ƙasan ita ce mafi girman izza a cikinsu. Waye kai? Namijin da matar ta yi ƙoƙarin karewa ya nuna Abdin jikinsa yana rawa. Sunana Kwamanda, kuna cikin garina. Suka yamutse fuska, ba su taɓa jin sunan Kwamanda ba, kuma sun san duk wani ma'aboci izza da ke yawo a kan ƙasa a wannan nahiyar. A lokacin matar da ke kan macijin a waje ta yi tsalle ta fasa tagar ɗakin ta kuma shigo ciki. Ta wuce kai tsaye wajen matar da ke kwance a ƙasa cikin jini ta tallafo ta. A lokacin Abdin ya ga jikinta yana rawa, to amma bai kula kuka take yi ba har sai da ta juyo. Ya kalli idanunta ya ga hawaye a ciki suna zuba. Duk yadda aka yi suna da alaƙa da matar da ya kashe yanzu. Budurwar ta yi kururuwa ta yi kansa tana tafa hannuwa tana kiran ɗalasimai. Photon jump. Abdin ya kira sabon ɗalasiminsa da ya koya. Kafin ma ta kammala kiran nata ɗalasiman ya bayyana a bayanta ya ɗora takobi a kan wuyanta. Kina motsawa za ki bi ta. Ya yi wa budurwar kashedi. Amma ga dukkan alamu budurwar ta zauce, duk da tana jin kaifin takobi a wuyanta, sai da ta juyo ta kawo masa suka da wuƙa. Sai da kafin hannunta ya ƙaraso, kanta ya riga ya dira ƙasa. Ragowar mazan huɗu da suka yi kukan kura suka afka kansa a tare. Su Juwaira suka yi tsalle za su tare su, to amma kafin ma su ƙarasa, Abdin ya bayyana a gaban mazan. Ya ɗan yi rangaji, ya ɗan juya a ɓangaren hagu kaɗan ya kai sara kafin takobin tasa ta ƙarasa, ya juyo dama ya dawo da ita a wani yanayi mai kama da rawa.
Hasken takobin kawai suka gani yana wulƙawa. A daƙiƙa ta gaba, ƙarin kayuka guda huɗu suna ƙasa a zube, babu mai su. To anan za mu dasa aya a cikin wannan littafi mai suna Kurkukun Lokaci. Kada a manta da ana saurara ne daga tashar mu ta YouTube, a danna mana subscribe. Mu haɗu a karatu na gaba. Bisalam.